Ayyuka kyawawa da kuma ayyuka munana. Bambanci wato shine su ayyuka kyawawa su ne ayyukan da aka nufi Allah da su, amma a zatinsu in ka kalla babu wani bambanci. Za ka ga wannan yana ta sallah watakila ma raka'a 10 yayi, wancan kuma yana ta sallah watakila raka'a 100 yayi, wannan kuma za ka ga yana karatu watakila izu 10 ya haddace kai, wannan kuma za ka ga yana karatu watakila 60 din ya haddace duka. Ka gani ko? Kaga a wurin aiki zatin aikin zaka ga iri ɗaya ne, amma a wuri wannan da yake karatun da khashiya da tsoron Allah dan zatin Allah, da wannan da yake karatun dan riya dan neman jama'a, to wannan shine ɗayyibu, wancan kuma khabisu ne. Saboda haka aikin da aka yi shi dan zatin Allah to shine aiki mai tsarki. Aikin da aka nufi wani Allah tabaraka ta'ala a ciki aka shigar da riya da ji da jiyarwa, to wannan aikin mummuna ne. Qul la yastawi al-khabisu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabisi. Sannan wato menene bambanci tsakanin dukiya mai tsarki da kuma dukiya ƙazamiya? Bambanci, dukiya mai tsarki ita ce wadda aka tara ta ta hanyar halal, ita kuma dukiya ƙazamiya ita ce wadda aka tara ta ta hanyar haramun. Qul la yastawi al-khabisu wat-tayyibu walau a'jabaka khasratul khabis. Menene bambancin ilimai masu tsarki da ilimai ƙazamai? Ilimai masu tsarki su ne ilimman da aka neme su wato dan Allah kuma aka yi amfani da su cikin bin Allah. Ilimai ƙazamai su ne waɗanda aka neme su don neman shugabanci da neman suna da neman tara dukiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati alimun lam yanfa'ahu Allah bi ilmi. Wanda yafi kowa tsananin shan azaba a wurin Allah ranar alkiyama shine malamin da Allah bai amfanar da shi da iliminsa ba. Abin nema a ilimi shine khashiyatullahi tabaraka wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wani mawaki yana cewa wai laysa ilmul lisani wai kun bi ilmin, innamal ilmu khashyatan fil fuadi, laysa yughni ilmul lisani naqiran an zawihi bi mawqifil ashhadi. A taƙaice wato shi at-tayyibu mai tsarki daga halal kaɗan ne, amma kuma abin yabo ne. Duk inda kaga dukiyar halal zaka ga bata da yawa, duk inda kaga ɗan halal zaka ga irinsa ba su da yawa, duk inda kaga wato a aiki mai tsarki na halal zaka ga irin wannan aikin bai da yawa a ko'ina. Haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara. Yadda kaga Allah ya halicci duwatsu da yawa yayi diamond yan kaɗan, to haka nan Allah tabaraka ta'ala yayi mutanen banza da yawa, mutanen kirki kaɗan, malamai da yawa, jahilai da malamai kaɗan, jahilai da yawa. Haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara al'amarin. Shi aiki mummuna na haramun shi kuma yana da yawa, amma abin zargi ne. Wato mummunan aiki wanda aka yi shi da haramun da kuma tsatsarkan aiki wanda aka neme shi ko aka aikata shi da halal, to gwargwadon ƙwayar komayya na halal ya fi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin duniya na haramun. Ƙwayar zarra na aikin halal ya fi cikin duniya na haramun a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qul la yastawi al-khabisu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabis la yastawiyani abadan. To haka nan masu nema ma, masu neman halal a duniya ba su da yawa, amma masu neman haramun suna da yawa. Masu aikin halal a duniya ba su da yawa, masu aikin haramun a duniya suna da yawa. Masu ilimin halal a duniya ba su da yawa, masu ilimai na haramun a duniya suna da yawa. Masu ilimi mai tsarki ba su da yawa, masu ƙazaman ilimai suna da yawa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ita duniya. Domin wato Allah ya tsara halal, babu wanda zai nemi halal sai ɗan halal, babu wanda zai nemi haramun sai ɗan haramun. Duk inda ka ga aikin haramun, to maciyin haramun ne ya aikata. Duk inda ka ga aikin halal mai tsarki, maciyin halal shine Ya aikata shi. Saboda haka har kullum Allah tabaraka ta'ala yana kora ƙazanta ya zuwa ga ƙazamai, yana kora tsarki ya zuwa ga masu tsarki. Kullum Allah tabaraka ta'ala yana kora wato ayyukan tsarki ya zuwa ga masu tsarki, yana kora ayyukan ƙazamai, ayyuka ƙazamai ya zuwa ga ƙazamai. Alkhabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Haka yake. Duk sanda kaga mutumin banza, zaka iske abokansa dukkan mutanen banza ne. Duk sanda kaga mutumin kirki, zaka ga abokansa mutanen kirki ne. To haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara. Duk yadda kaga abubuwa yana tafiya ɗin nan, to haka yake tabbatacce a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ba wai daga baya ba ne abin ya faru. Komai Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsara shi, kuma yana tafiyar da shi akan tsari.
Allah